Masu kallon mu, assalamu alaikum, ina ma kowa fatan alkhairi. Na kalli bidiyon wani matashi da ya yi kira ga musamman ma content creators ɗin nan, masu ɗan yin abubuwa a social media suna jefawa don su sami mutane su bibiye su, kuma waƴansu harkan cin abincinsu ne, ma'ana sana'arsu ne. Tunda social media ya kawo mana damammaki da yawa wanda za ka iya cin abinci. Kuma ya buɗe hanya kusan hanya biyu. In ka ga dama ka yi abin alkhairi a ciki domin ka ci abinci da shi, in ka ga dama kuma ka yi saɓanin haka ka ci abinci da shi, ya rage naka, sai dai kuma hisabi in kuma ka je gurin Ubangiji shine zai yi final judgment. A bayanin da shi wannan matashi ya yi, babu shakka ya jawo hankalina ƙwarai da gaske dangane da irin abubuwan da ke faruwa a social media. Amma bari mu ɗan tsakuro kaɗan daga cikin bayanansa mu ji tukuna.
Ba ka ga wannan ba? To, ka kalli wannan ma. To, ka saurari abin da wannan yaron zai faɗa.
Ƙarya suke, sun yaudare mu, gudun uwarsu, durin uwar Tinubu ma, Chief of Army Staff ma gudun uwarsa sun yaudare.
Ba ka ji ba? To, wannan ita ce Najeriya. Ka ga lokacin da ƙadiyan wannan Hamdiya ya tashi, babu abin da ba a faɗa ba. 'Yan comment, 'yan tausayawa ta yi trending da mutane suke ta mamakin irin wannan trending. Na tabbata wallahi wasu sun yi fata su yi irin wannan trending. Amma yanzu ina take? Sannan abu na biyu sai CP on top. CP on top ya yi trending da mutane da yawa su ma sun yi fatan su yi wannan trending. Ɓangaren lokacin da yake maganganunsa, an kira shi jarumi da meye an yabe shi da sauransu, ya samu followers, ya samu ɗaukaka. Lokacin da aka kama shi kamun farkon nan, shi ma mutane da yawa sun yi magana saboda ya ɗan fito a wannan lokacin ana ganin cewa kamar jarumi ne. To, yanzu ya ƙara komawa ciki. Don haka duk abin da suka yi yanzu suna nan suna girba. Yanzu wannan yaron da za a yi ram da shi, shi ma yanzu haka nan wani zai fito wata rana ya yi manya-manyan turanci a kan shi don ya samu a sake shi, amma hakan ba zai sa a sake shi ba. Don haka content creators ya rage gare su. Tun masu cin mutuncin manya, wallahi tallahi su sani manyan nan za su iya yin komai akan mutuncinsu. Shi yasa ya magana kansu. To, don haka duk lokacin da za ka yi magana akan wani da ka sani na daban ne, to fa ka san menene za ka faɗa. Don abin da za ka faɗa ɗan ƙanƙani zai iya zama sanadin rayuwarka ko kuma ya iya zama sanadin zamanka a kurkukun da baka yi tsammani ba. A lokacin da iyayenka da iyalanka suna buƙatanka a kusa da su domin za ka taimake su, wani zai kautar da kai domin ya ga ka tsaya mai akan hanya. Don haka mu iya bakinmu.
To, alhamdulillah, kamar yadda masu kallo suka gani, mafi yawancin ku na sani kun kalli wannan bidiyo ɗin, ko da yake mafi yawancin bidiyo in dai na jan hankali ne ba a cika kallo ba. Aha, an fi son wanda zai nishaɗantar kai kai ta dariya da sauransu. To amma irin waɗannan videos ɗin na wannan bayan Allah suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin kamar yadda ya jawo hankalin content creators ne ko kuma masu yin comment akan waƴansu abubuwa da suka gani, mutum ya iya bakinsa. Shi yasa malamai suka karantar da mu cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. To wannan shawara ce mai kyau da Manzo Allah ya ba mu. Duk abin da zaka faɗa ya zama ka faɗa alkhairi ne. Domin yau idan aka kama ka ɗin, kamar yadda ya ce ne, duk masu zuwa su yi comment ɗin nan yawanci sai dai su yi comment ɗin su ce ai an zalunce ka, an yi kaza, amma ba za su iya zuwa inda aka kama kan su yi wani abu ba. Iyakacin su dai comment, kaga kai kuma kana can. A ƙarshe ya yi wata magana da yake cewa ƙila a gidanku an dogara ga Allah, an dogara gare ka ne. Ɗan abun da kake zuwa kana kawowa yanzu ka ga ya tsaya babu. Wa ya ja? Bakinka ya ja maka. Shi yasa malamai suke ce mana abubuwan guda uku ne. Ko ka gyara da, is it bakinka ne, ko da hannunka, da hannu da baki, ko kuma ka ƙyamaci abun a zuciyanka. Matakan gyara kenan. To idan bakinka ka sani ba zai faɗi alkhairi ba, to ka ja baki ka yi shiru. Ka ƙyamaci abun kawai a zuciyanka, shi Allahn da ya yi ka ya san ka ga wannan abu babu. Domin duk babu shakka da gaske ne ba jin daɗi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ba a hana ka ka zo ka yi Jawo hankalin shugabanni ba, amma ta hanyar da ya dace. Kamar da ya ce ni, shugabannin, they can go to any length. Ka gani? Kai, ko ba ma shugaba ba, ka zo social media ka ci mashi mutunci, ka ɓata mai suna, yana fa da right ɗin shi a dokan ƙasa ya ɗauki mataki a kanka. Kuma haka ɗin suna faruwa da yawa. Wani zaka ga ɗan talakan talaka ne wallahi, wani da na ɗan bi case ɗin shi, ɗakinsa ma wallahi katifa ne. Katifa ne, ba ma wani zanin gado, ba ma zanin ma katifan mai kyau. Amma ya je ɓaramɓarama ya faɗi abin da aka zo aka yi ram da shi. Ya ci mutuncin wani ne ma, ba ma wai ɗan siyasa ba ne ko shugaba, a'a, tsakaninsu ne da wani, ya je maganganu wani marasa daɗi, yanzu aka zo aka yi ram da shi. Ƙarshe haka ya zo ya sa iyayen shi a cikin abin nan, kullum su ne ziriya gurin 'yan sanda, suna kuka, suna ba da haƙuri. Kaga kai ka ja ma mahaifinka, ya je ya durƙusa, yana ba ɗan sanda haƙuri, yana kuka kada a kai ka kotu. Saboda me? Bakinka ko kuma rubutun da kai a social media. So ire-iren wayannan abubuwa ya kamata mu yi taka tsantsan tsakani da Allah. Ko ba wai ɗan siyasa ba, ko da wani abu ne ya haɗa ka kai da wani, to ku samu kai da shi ku yi sulhu. Amma ka shigo social media ka ci mutuncin wani, wallahi a dokan ƙasa ma haram ne. Idan ya kai ka ƙara, ƙarshen ta abin da zai biyo baya babu daɗi. Inda a ce yawanci 'yan Najeriya za su riƙa ɗaukan wannan mataki, in ka fito ka ci mutuncin mutum ya kai ka ƙara, wallahi abin da zai biyo baya, in gobe wani ya ce maka ka yi, ba za ka yi ba. Ai wanda ya faru da su za ka ji su yi tsit, saboda sun ga wahalan da suka sha, sun je sun kwana a cell, ƙwarƙwata da wane ne, sun ji jiki. To ga dai irin abubuwa da yake faruwa da wayannan mutane da wannan bawan Allah ya ambata. Yau ina suke? Shiru kake ji. Ina masu cewa ai musu kaza? Ba abin da za su iya yi sai dai su shigo social media su yi ta surutu. So muna fata da Allah mu riƙa iya mu iya bakunan mu, mu san menene za mu faɗa. Kuma kullum ka riƙa tunanin cewa, ka tuna cewa akwai final judgment, alƙalin da baya cin hanci, ballantana rashawa, ballantana kaza kaza. A'a, a ranan ne za a ba mai gaskiya gaskiyansa. Kuma dududu ma kwana nawa ne za mu yi a wannan duniyar tamu? Guda nawa suka tafi, guda nawa kuma kullum za ka ji ana ta tafiya ne. Ni ma da nake magana na wata rana za ka ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi, Salisu Umar Salinga, kuma lokaci ya yi, sai in je can kuma in tarar abin da na girba. Muna fata Allah ya datar da mu, mu iya bakinmu, mu iya bakinmu. Assalamu alaikum.